Duk inda mutumin kirki yake, in dai ka ji a ranka kai mutumin kirki ne, kuma kana so wannan ƙasa hayyacinta ya dawo jikinta, to ka zo ka ba da taka gudunmawar domin ganin an ceto wannan ƙasar daga halin da take ciki.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenure ɗaya zai in ma ya wuce.
Muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ƙaddara buɗe wannan jam'iyya, ƙaddamar da wannan jam'iyya tamu ta matasa a Najeriya. Wannan jam'iyya ba wai jam'iyya ba ce iya ta matasa gabaki ɗaya. Jam'iyya ce wacce za a kira ta ta mutanen kirki. Jama'a, duk inda mutumin kirki yake a Najeriya, ya taho ya shiga wannan jam'iyya. Dalili ko shine abin da yake faruwa a Najeriya abu ne wanda mutanen kirki ba sa tare da shi ko ba sa jin daɗin shi. Yau idan ka ɗauki Najeriya, Najeriya ƙasa ce mai ɗimbin tattalin arziki. Najeriya ƙasa ce wacce bai kamata a ce talakawan Najeriya suna cikin hali da ƙunci da suke ciki ba. Amma ka duba yadda aka jefa 'yan Najeriya a ciki. Bai kamata a ce a Najeriya, ko da ba haƙo mai ake a Najeriya ba, crude oil ɗin da ake haƙowa a Najeriya, ko da a ce siyo shi ake yi a wata ƙasar, bai kamata a ce ana sayarwa da ɗan Najeriya wai mai ₦1,000 ko sama da ₦1,000 a Najeriya ba. Amma yau ka duba halin da ɗan Najeriya yake ciki. So jama'a, muna kira da duk inda mutanen kirki suke, 'yan kishin ƙasa wanda suke son ƙasar nan ta ci gaba, su shigo, su fito, su taho ƙwansu da ƙwarƙwatarsu domin su kawo, su zo, a zo a kawo, a haɗa kai da wannan kai da fata domin a kawo Najeriya gyara ta kowane fuska.
Menene maƙasudin kafa ita wannan tafiya taku ta matasa?
To, maƙasudin kafa wannan tafiya tamu ta matasa shine kawo gyararraki da kuma ƙwato Najeriya daga hannun waɗannan makafin shuwagabannin da take hannunsu a halin yanzu.
Ana ganin cewar matasan nan su ya kamata a ce sun kawo canji ko da lokacin zaɓe ne, amma sai ka ga sun ɓige da bambaɗanci ga su waɗancan 'yan siyasa da kuke so ku kawar ɗin. Ta yaya kuke ganin cewar tafiyar ku za ta samu nasara?
Shine muka ce duk inda mutanen kirki suke ciki, ai wannan jam'iyya laƙabi ne nan na jam'iyyar matasa. Sakamakon matasan ne suka ɗauko jam'iyyar gabaki ɗaya cancakat suka yi releasing ɗinta a Najeriya. Shine muka ce duk inda mutumin kirki yake, in dai ka ji a ranka kai mutumin kirki ne, kuma kana so wannan ƙasa hayyacinta ya dawo jikinta, to ka zo ka ba da taka gudunmawar domin ganin an ceto wannan ƙasar daga halin da take ciki. A halin yanzu fa akwai wanda wallahi ci biyun ma ba sa yi a Najeriya. Ka je ka duba yara ƙananu yadda suke rayuwa a Najeriya ka gani. Yaro sai ka tara 'ya'yan talakawa mutum 1000, amma ba za ka iya ware mutum 10 ka ce wannan ko suna da uba ko kuma ba su da, kawai gaba ɗaya sun tafi kamar wasu marayu. Yara ba sa iya cin abinci, mata ka duba halin da suke ciki. Ya kamata a ce duk inda mutanen kirki suke su fito su zo su dunƙulu domin a ga cewa an kawo canji a ƙasarmu Najeriya gabaki ɗaya. Tunda wannan bayin Allah an ba su dama sun yi abin da suka yi a Najeriya, har yanzu wurin shekara 25 kenan ba su kai ƙasar nan gaci ba. Ga shi nan har yanzu yunwa, fatara ta damu mutane. Ana danna talakawa a Najeriya, ana yanka su. Ka duba halin, ka duba sarkin Gobir fa. Sarki ne mai daraja ta ɗaya, aka ɗauke shi aka kai shi jeji, aka yanka shi, aka riƙe shi gawar shi, kuma wai sarki ne wanda yake shugabantar al'umma. Ina kuma ga ɗaiɗaikun jama'a? Fi sabilillahi. So muna kira da duk inda mutanen kirki suke, 'yan kishin Najeriya, su taho su zo su shiga wannan jam'iyya tamu ta matasa domin haɗa kai da fata a kawo wa Najeriya canji in Allah ya yarda.
A duk lokacin da waɗannan matasa suka yunƙuro suna neman wannan irin 'yanci nasu, akan ga ana ɗan ba su wani ɗan mata'i ƙalilan, kuma sai su koma baya su ci gaba da marawa waɗancan shugabanni baya. Ta yaya za ku yaƙi wannan al'amarin?
Ai shi yasa muka ce wannan jam'iyya ta matasa ce kuma ta mutanen kirki. Yanzu a halin da ake ciki a Najeriya, kai naka ma kake ɗauka ma ka ba wani. Wanda kake da shi, shi fa kake ɗauka ma ka ba wani. Ina kuma kake jiran wai sai wani ya ɗauko ya baka? Wayannan mutanen ka duba fa, jiniya fa ake musu, mutum ne fa zai saci biliyan kaza, amma kuma ka ga wai ana masa jiniya a Najeriya. Ana yi masa jiniya, ana masa bambaɗanci.
Wanda a ƙa'ida ya kamata a ce yana cikin prison a wulaƙance. Sakamakon menene? Satar dukiyar al'umma da ya yi. Amma sai ka ga ana goya masa baya, ana masa kirari, ana ƙara masa bambaɗanci a Najeriya. Ya kamata wannan abun, ya kamata a ce ‘'yan uwa duk inda suke, mutanen kirki, su fito a zo a yaƙi wannan al'amarin. A zo a yaƙe shi domin a sama wa Najeriya zaman lafiya da kwanciyar hankali, ta dawo hayyacinta.
Ina saƙonka na ƙarshe ga su waɗannan matasa?
Saƙona na ƙarshe shine yadda jagoran wannan tafiya Dr. Bulama Bukarti ya yunƙuro da shi da mataimakansa wurin mutum tara da kuma sauran mataimaka ma na sassan Najeriya a duk inda suke, cewa matasa su fito su goya musu baya. Wallahi wannan aikin da aka ɗauko ba ƙarami ba ne. Aiki ne wanda in Allah ya yarda zai ceto Najeriya daga halin da take ciki a halin yanzu, kuma in Allah ya yarda za mu kai gaci. Kamar jihadi ne wannan za a kira shi. Duk wani mutumin kirki, muna ƙara jaddadawa, duk inda ko ji kai kai mutumin kirki ne, ka fito ka zo ka ba da taka gudunmawa domin a ƙwato ƙasar nan daga hannun wa'innan makafin nan wanda su zuciyarsu ta makance. Yanzu ya kamata a ce yanzu halin da ɗan Najeriya yake ciki ya kamata a ce yana ciki saboda Allah. 'Yan Najeriya fa gudun hijira fa suke, haƙura suke yi su bar Najeriya su gudu su koma wata ƙasar su je su rayu a Najeriya, kuma kana cikakken ɗan Najeriya. Muna kira ga wannan al'umma tamu da su ɗauko wannan jam'iyya da muhimmanci domin su ƙara mara mata baya. Kuma muna godiya ga shi jagora Dr. Bulama Bukarti da irin su Abba Hikima da wannan Sharfaddin Bature da ire-irensu wanda ba sai na tsaya ina lissafa. Muna godiya gare su da su ƙara ƙaimi. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi. Assalamu alaikum.